Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa da shirin Dandalin Matasa, wanda kamar yadda muka sani shiri ne da yake gayyato matasa daban-daban domin ɗaukar wasu abubuwa da suka shafi rayuwar matasa. Yau shirin namu zai tattauna ne da wata ƙungiya, mu ji irin gudunmawar da suke ba wa matasa a matsayinsu na matasa. A tare da ni akwai bana da bakuncin Malam Hisham Muhammad Suleiman. Malam Hisham, muna maka barka da zuwa.
Barka da
Ko in ce wanda aka fi sani da suna Adda'iya.
Hayyakum.
Sannan a ɗaya ɓangaren kuma muna tare da Malam Abubakar Shehu wanda aka fi sani da Dalla Dalla. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, Malam, kamar yadda kuka ji shirin namu yau za mu tattauna ne akan gudunmawa da matasa za su iya bayarwa a ƙungiyance. To yanzu yau mun gayyato wannan ƙungiyar taku. Ita wannan ƙungiyar ya sunanta da farko? Malam Hisham, bara mu fara da kai.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Farko dai wannan ƙungiya mun raɗa mata suna da Almajid Center for Development.
Gaskiya ne.
Wato Almajid cibiya, cibiyar Almajid domin ci gaba, ci gaban al'umma kenan.
Gaskiya ne. To Malam, bara in dawo ɓangaren ka Malam, ita kalmar almajid duk da dai na ji kamar kalmar Larabci ne. Ita me wannan kalmar take nufi yadda mai kallo zai ji tun daga farkon ƙirƙira ya san cewa matasa su ma suna da ƙwaƙwalwa da za su iya ƙirƙirar abin nan?
Hakika, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mara biyu, kamar yadda ka tambaya ita wannan suna, hakika suna ne na Larabci, ma'ana kalma ce wacce take Balarabiya, Almajd, wanda ma'anarta a dunkule shine ba ci gaba. A yaren Larabci an ce Almajd ɗaukaka.
Na'am.
To a matsayinmu na matasa kullum so muke zama cewa al'ummarmu ta zama maɗaukakiya, musamman al'umma ta Musulunci.
Na'am. Na'am.
To me za mu ƙaddamar mata ta zama ta samu wannan ɗaukakar? To iya abin da muke tunanin za mu iya gabatarwa ta samu wannan ɗaukakar shine muka ga wanne suna ne ya dace da wannan ƙungiyar da mu sa mata, saboda suna yana da matuƙar tasiri a kan abin da ka sawa wannan sunan.
Na'am.
Shi yasa muka sa mata Almajd Littanmiya, yani Markazul Majdi Littanmiya, yana cibiya ce ta Almajd wacce take so ta bunƙasa al'ummata ta samu ci gaba.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Malam Hisham, bara in ƙara dawowa ɓangaren ka. Idan muka zo wannan ƙungiya, yaushe kuka kafa ta?
To wannan dai Malam Rabi'u, kamar yadda kai tambaya, wato tarihi ne baya sosai sosai.
Na'am.
Domin mun fara tunanin kafa wannan, in ban manta ba, tun lokaci ina secondary school, ina makarantar secondary.
Ce.
Na fara tunanin ta yaya za a yi in fito, ta yaya za in taimaka ma al'ummata, ta wasu hanyoyi zan bi. To na yi ta tunani, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da ni, ya nusar da ni zuwa ga wannan hanya ta kafa wato wannan cibiya ta Almajid Center for Development.
Na'am.
Bayan wannan abubuwa, bayan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mun samu gurbin karatu a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirkiya da ke Sudan. Na samu mun zauna da sauran abokanaina irin su Malam Yusuf Lawal Mai Gona, Malam Sa'id Abba da kuma sauran abokai waɗanda muke tare da su, ba mu wuce mu biyar ba.
Na'am.
Muka tattauna, muka yi bayani akan wato ta yaya za mu yi mu aiwatar da wannan cibiya, mu aiwatar da ayyukanta aikace su tafi. To sai muka ce a to tunda ba ma nan yanzu, muna ƙasar Sudan muna karatu, to bari mu fara yi ta online, ta wato intanet kenan.
Eh.
Sai muka buɗe group ɗin maza, muka buɗe group ɗin mata, muka sanar da wato abubuwa, muka fitar da sanarwa na cewa za mu fara wato programs, za mu fara daurori na shari'a wanda ya shafi karatun hadisi, fiƙihu, sira da wasu abubuwa na abin da suka shafi wato karatun addinin Musulunci.
Na'am.
To daga nan Allah Subhanahu wa ta'ala har ya ba mu dama muka dawo Najeriya, sai kuma muka ci gaba da wato programs ɗin ma'aikace a doron ƙasa.
Wannan shine a taƙaice.
Wato wannan ƙungiya a taƙaice har an mata rijista kenan.
Eh, wannan ƙungiya alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da ikonsa da ƙarfinsa mun mata rijista da CAC, wacce tana ɗauke da lamba 118871. Wannan shine lambar rijistar mu kenan.
To Malam Abubakar, bara in dawo ɓangaren ka. Ita wannan ƙungiya tana da wasu manya ne da suke zama mata jagorori wanda suke kamar matsayin iyayen ƙungiya ko kuwa?
Eh, kamar yadda muka ce ƙungiya ce, kuma a nan ƙasa tamu ta Najeriya da sauran dukkan tsararruka a duniya, zai zama dukkan wata ƙungiya tana da tsare-tsare irin nata na iyayen ƙungiyar nan da iyaye waɗanda kuma masu gudanarwa da masu kuma amfana. To ita wannan ƙungiya, ita Markazul Majd Littanmiya, ya kamar yadda ka faɗi cewa shin tana da iyaye? Eh, tana da iyaye manya-manya ko wanda muke alfahari da su. Babban ubanta shine babban malaminmu, ubanmu kuma Chief Imam na Sultan Bello, Dr. Muhammad Suleiman Adam, wanda mahaifi ne ga shi wannan mu'assasi na wannan ƙungiya mai tarin daraja. Wannan kenan shine na farko. Sannan akwai darakta na Alfurqan da ke garin Kano, shine a Sheikh Dr. Muhammad Abubakar Muhammad, wanda shi ma uba ne a cikin wannan ƙungiya. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda shi ma yana daga cikin jigajigai na wannan ƙungiya mai tarin albarka. Sannan akwai Alhaji Bashir Sa'id, shi ma haka yana daga cikin uba na wannan ƙungiya. Sai na ƙarshe daga cikin waɗanda suka tsaya wannan ƙungiya shine Dr. Umar Suleiman. Waɗannan bayan Allah su suke tsaya wannan ƙungiya, kuma ake samu a gudanar da abubuwan da ya kamata a gudanar.
Masha Allah. To bara in dawo ɓangaren ka, shugaba Malam Hisham. Ita kamar yadda ka faɗa a baya, wannan ƙungiya kun mata rijista, kuma kamar yadda muka sani rijista aba ce take buƙatar kuɗi. To ita wannan ƙungiya ta ina take samun kuɗin shiga?
To wallahi wannan ƙalubale ne babba, amma da ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfi, ya ba mu iko a wannan lokaci, muka samu muka yi mata rijista. Domin muna je ofishin CAC da ke garin Jos domin kawai na yi istifsari ne, na nemi bayani akan ya ake yin rijistan da kuɗin da sauransu. Farkon da muka je suka ce mana ana rijista 150,000, sai muka ce yayi yawa. Daga baya dai muka yi ta sakowa, muka yi ta sakowa, Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu, muka yi mata rijista da wasu maƙudan kuɗaɗe wanda ba sai na ambace su ba. Ta yaya muka samu wannan kuɗi? Wannan ya fito ne tsakanin mu ya mu, wato waɗannan membobi na wannan cibiya mai albarka. Mu ne muka tara, mai taro mai sisi, muka haɗa, muka dunƙule, muka je muka bayar, aka yi mana rijista, aka kawo mana certificate da sauransu. Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah, yanzu har yanzu dai ku kuke riƙe da ƙungiyar da aljihunku kenan?
Eh, gaskiya abin da zan iya cewa kenan, har yanzu mu muke riƙe da ita. To ba mu da wani sponsor wanda yake sponsoring namu daga waje ko a cikin gida da sauransu. Daga membobinta da iyayen ƙungiya su ne suke ɗauke da nauyinta ta hanyar aljihunsu da sauransu.
To bara mu zo tambaya ta gaba, ko in ce batu na gaba, abin da ya shafi manufofi, tunda muna ta jin ƙungiyar Almajid Almajid. To ita wannan ƙungiya menene manufofinta da take gabatarwa?
Tayyib, ƙungiyar Almajid tana da manufofi sosai. Babban manufarta shine wato tabbatar da wato ingantaccen ilimi da ɗabi'u na gari da kare mutunci, wato da kuma wato ba wa matasa da kuma ƙarfafa su gurin wato zama da kafa kansu. Domin duk matashi ya kamata ya zama cewa ya tsayi da ƙafarsa. Ya tsayi da ƙafarsa, ba sai ya tsaya wani ya zo ya yi wani abu ba. Mun yi tunani ta yaya za a yi mu wannan al'amari. So dole ya zama cewa mu samu mu saka waɗannan manufofi a gabanmu a matsayinmu na matasa. Dole mu ba da wani gudunmawa ga wannan al'umma. A dunƙule manufofinmu suna da yawa. Muna da manufofi waɗanda suka shafi inganta harkokin ilimi na wato wannan al'ummar tamu, wanda abu ne mai faɗi sosai, amma za mu iyakacin ƙoƙarinmu da ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Sa'annan akwai ɓangaren wato kulawa da wato marasa wato Masu rangwamen gata kenan, marasa galihu, Masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu dama a nan gaba kenan, muna da package nasu, muna da project nasu da muka keɓance su, waɗanda za mu fara aiwatarwa insha Allah ta'ala shekara mai zuwa da izinin Allah.
Masu ƙaramin ƙarfi.
Akwai wasu ɓangarori na wato research, wato bincike. Akwai abubuwa na kawo abubuwa sauye-sauye na hanyar uslubin da ake bi na da'awa. Wannan yana daga cikin babbar manufanmu na gyara wato uslubin da'awa a cikin wato ƙasarmu ta Najeriya. Ba zai yiwu a ce mu zauna mai ta maimaita uslubi guda waɗanda shekara 50 baya su ake ta yi har yanzu ba. So dole a kawo wani yanayin canji, wani sauyi wanda al'umma za su san cewa eh, an kawo musu wani abu na daban, ba abin da suka normally suka saba ji ba, suka saba gani ba.
To Malam Abubakar, ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani kafin miƙo maka taka tambaya.
Eh, ƙarin bayani dai shine a kullum yayin da ka zauna kana kallon mutane suna aiki, kana mamakin cewa wannan aikin ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ba. To ba hikima ba ne ka zauna ka naɗe hannunka. An ce wai menene guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Idan kai baka da gatarin da za ka saro ƙatoton abin da kake ganin wasu sun cimma, to kai ma ka nemo ɗan ƙanƙanin abin da za ka iya. Yanzu shi CEO da za ka ƙara tambaye shi cewa sanda ya soma wannan tunanin zuwa yau, Allah baya tunanin abin zai kai haka, akwai manufa da kuma, amma yadda Allah ya sawa abin albarka kuma yake tafiya cikin nasarar Allah subhanahu wa ta'ala shine a karon farko mutum ya tsarkake niyyar shi, ƙanƙanin abin da za ka iya gabatarwa da al'ummarka, to kai ƙoƙari ka yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu saƙon cewa ballighu anni walau aya, ko da da kwatankwacin aya ne ka isar da ita, wannan haƙƙi ne a kanka. To don haka wannan shine abin da ake so, ba wai iya wai mu muƙaddamar ya zama iya abin da muka ƙaddamar ya isa wa al'umma, a'a, so muke ai koyi da mu. Idan mun buɗe Almajd, to wani ya buɗe wata daban, wannan ya buɗe ta nan, wannan ya buɗe ta nan. Yanzu ina tahowa nan a wannan shiri da za mu yi, wani yake ba mu labarin cewa wai wasu sun kai ƙara wani shugabansu cewa yana taimakawa 'yan uwan shi, saboda in an kawo neman aiki 'yan uwan shi kawai yake bawa. Su suka kai shi ƙara, ya je, me kuke tuhumata da shi? Yake faɗa musu cewa ake faɗa mai ga abin da suke tuhumarka da shi. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce kai ka zo neman alfarmar kaza, kai ka zo neman alfarmar kaza, kuma duk na muku, amma baka taɓa kawo min ta ɗan uwanka ba balle ka ce ban maka ba. A nan wajen aka kore su akan su mutanen banza ne. To ka yi abu wanda kake sa rai kana fatan ka sami yadda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da fatan Allah ya sa wani ya koyi da kai.
Gaskiya ne. To Malam Abubakar, tambaya ta gaba, ban sani ba ko kuna da wasu manufofi wanda nan gaba kuke so ku cimma wa'annan manufofin?
Allah saka da alkhairi. Tabbas idan ya zama cewa mutum me yake faɗa wanda asas ne sosai ko addini ma cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka da niyyar da kake
Na'am. Na'am.
ka ɗauki wannan aikin. To manufofi dole ya zama kana aiki ba manufa, an samu akasi kenan, kuma sai a ce a taro a taro ka kenan.
Gaskiya ne. Kada ya zama yanzun ka kawai kake kalla.
Muna da manufofi, manufofinmu kuwa shine ya zama cewa wannan abin da ya soma gaya maka tun daga secondary ya soma assasa shi, ya soma faɗaɗuwa har ya kai ga jami'a, wanda ita kalmar jami'a ai kalma ce wacce take magana abu da ya tattaru ya yaɗu daga waje kaza ya kaza.
Gaskiya.
To ya zama cewa ya yaɗu ya bazu ko'ina, an cimma nasara. Abin da da muke iya ƙaddamarwa da mutum 100 zuwa wani lokaci mu iya ƙaddamarwa da mutum 1000. Daga mutum 1000 ɗin nan ya fi za ya zama mun ma kasa ƙididdige adadin waɗanda suke amfanuwa da shi.
Adadin masu amfanuwa.
Wannan shine manufanmu, ya zama cewa kuma an yi koyi da abin da muke yi.
Gaskiya.
Wannan daga cikin manya-manyan manufofinmu.
Masha Allah. To
Sannan daga ƙarshe babban manufa kuma shine samun yarda Allah Subhanahu wa ta'ala kafin komai.
gaskiya ne. To bara in dawo ma ɓangaren shugaba, ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani game da wasu shirye-shirye da kuke da su a nan gaba wanda kuke fatan in sha Allahu Allah ya tabbatar da su.
Alhamdulillah, akwai manufofi sosai. Muna da mashari wato projects da muke son mu aiwatar nan gaba.
Na'am.
Babban ƙalubalen da muke fuskanta a ƙaddamar da waɗannan abubuwan shine kamar yadda kowa ya sani ɓangaren wato financial kuɗi.
Ta yaya za mu sourcing ɗin wannan kuɗin mu ƙaddamar?
Na'am.
Muna da project na makaranta wacce muka sanya mata suna Almajid Model Islamic Academy, wanda an riga an mata tsari da komai da komai. Muna da fili, muna da komai.
Na'am.
So muna buƙatan yanzu muna tunanin yaya za mu sourcing ɗin wannan kuɗi mu gina wannan guri.
Za a gina makaranta.
Bayan wannan muna da wasu manufofi na daban. Daga ciki akwai wato ci gaba da daurori, programs da muka fara yin su.
Na'am.
Muna da programs kala kala.
Na'am.
Akwai programs da muke yi na wato training ɗin wato mata musulmi. Yawanci mutane za su ga cewa mun rakkaza akan mata. Domin matan nan fa su ne ginshiƙin al'umma. Yani wani mawaƙi yake cewa al'umma madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi.
Na'am. Na'am.
Ita ma uwa, ita mace wato uwa ce, tamkar gini ne, tamkar wato nation ne gaba ɗaya, ƙasa ce guda. Idan ka gina ta, ka gina ƙasa ce guda, ka gina al'umma ne guda. To shi sa muke rakkaza akan mata.
Na'am.
Bayan wannan akwai wato manufofi ta ɓangaren wato gina wani wato gidauniya na haɗaka da ƙungiyoyi waɗanda suke da manufa irin tamu.
Na'am.
Za mu yi haɗaka da su domin a gina wata gidauniya babba wacce za ta zama marji'i ga wato al'umman musulmi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a ɓangaren irin wato yanayin ayyukan da muke ƙaddamarwa.
Na'am.
Wannan babbar manufanmu ce wacce muna fatan nan gaba Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman aiwatar da ita.
To muna godiya. Bara in dawo ɓangaren ka Malam Abubakar.
Na'am.
In miƙo ma tambayar ita wannan ƙungiya, muna ta ji aikace-aikace, wai a taƙaice yaya aikace-aikacen wannan ƙungiya take?
Sai ba kamar yadda ka buƙata a taƙaice, ita wannan ƙungiya yadda muka faɗa ƙungiya ce wacce take ƙoƙarin ta hidimta wa al'umma. Daga cikin aikace-aikacenta akwai ɓangaren karantarwa, ziryan ilimi na addinin Musulunci, wanda a karon farko shi CEO ya faɗa cewa akwai ɓangare da aka soma yin daura ta hanyar hanyoyin sadarwa, ta yadda za ka isa zuwa cikin tsakiyar ɗakin mutum.
Na'am.
Matuƙar in dai da gaske yana yi, kaga ba uzurin kenan ya ce maka bai da lokacin zuwa.
Gaskiya.
Akwai wannan daura da ake yin ta kuma har yanzu tana gudana. Tun a farko ma tsarin da aka soma ɗaukowa kenan, na farko kenan, wannan tsarin karantarwa kenan ta hanyoyin sadarwa.
Na'am.
Sannan kuma akwai wanda za a sa ka a gaba kamar su daurori da ake gabatarwa, a ɗauki wani muhimmin maudu'i wanda ake ganin akwai matsaloli a cikin shi, a mu gayyato manya-manyan malamanmu su zo su warware zare da abawa dangane da abin da ya shafi waɗannan matsaloli, domin ya zama cewa ana sa rai ya zama an sami mafita a wannan gaba ɗin.
Eh. Eh. Na'am. Gaskiya.
Wannan kenan. Daga cikin kuma tsare-tsare da ayyuka na Almajd shine akwai yadda aka faɗa littanmiya, ai littanmiya ce ijtima'iyya, ma'ana ci gaba ne ba wai na aljanu ko a'a, mutane ake so, ta yadda Almajd ta samu damar gina bohol ƙarƙashinta a garin Kaduna, wanda bohol ne wanda za su amfana da shi sun fi mutum 500, sun fi mutum 1000, waɗanda an rarraba shi a cikin tsakiyar garin Kaduna.
Na'am. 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 Na'am.
To kaga wannan aiki ne wanda suna nan da dama, wanda daga ciki akwai ƙoƙarin yin makaranta, wanda a makaranta ne za ka tarbiyyantar da mutum tarbiyya yadda kake so a tsare, ta yadda duk inda ya je ba ka ji mai tsoron aƙidar shi, ba ka ji mai tsoron tarbiyyar shi da lalacewar shi.
Gaskiya.
Akwai wannan tsare-tsaren. Akwai wanda yanzu ana tafi, ana tafi, ana so ya zama cewa Almajd wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ma sun zo sun ɗauki tsari na ita wannan ƙungiya domin ita ma ta je ta yi koyi da shi.
Na'am.
Tunda a yanzu a tafiyar da muke yi, kamar yadda aka saba ƙungiyoyi ana samun haɗaka domin a ƙara wa juna fahimta da ƙwarin gwiwa da komai. Kamar yanzu ita Almajd kusan tana tafiya kafaɗa da kafaɗa ne da cibiyar Arrayyan Charitable Development Foundation, wacce kusan kafaɗa da kafaɗa take aikinta ko da yaushe.
Na'am.
Wani lokacin za ka samu ma har da ƙarin wasu ƙungiyoyi waɗanda suke ƙoƙarin ya zama cewa an yi haɗaka domin a sake fito da waɗannan ayyuka ɗin.
Na'am. Na'am.
Idan wannan ya taro ta nan, wannan ya taro ta nan, sai ka ga an yi hoɓɓasa an yi sama can sosai.
Na'am. Wannan ya taro ta nan gaskiya. An ban gaskiya. Na'am. To bara in dawo ɓangaren ka shugaba, mu ji ɓangaren ita wannan ƙungiya. Tana da wasu ɓangarori ne daban-daban ko kuwa abubuwan ta gaba ɗaya abu ɗaya ne? Ban san ko tana da wasu ɓangarori ba.
A gaskiya muna da ɓangarori da dama, kamar ɓangaren wato Social affairs, abubuwan da suka shafi wato society.
Ga kira ne yana shigo mana bara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barka da zuwa Africa TV 3.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? To, wayar tamu ta katse. To, kana mana bayani akwai ɓangaren abin da ya shafi Na'am.
Social affairs. Wato social affairs wani ɓangare ne daban na musamman muka keɓance shi, wanda zai rinka lura da yanayin abubuwa da suke faruwa a cikin society ɗinmu, cikin community ɗinmu. Kama da ɓangaren wato matsalolin zamantakewa na aure, wanda mutane idan suka yi mulahaza za su ga cewa mun rakkaza a kai a cikin programs mu na wannan shekara gaba ɗaya akan zamantakewa muka rakkaza, saboda yanayin challenges ɗin da muke facing a cikin wannan al'amari. Bayan nan akwai wato ɓangarori na al'aitam, wato marayu, wanda suna buƙatan a taimaka musu, suna buƙatan.
Kiran yana ƙara shigo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa Africa TV 3.
Ya barka da lafiya lau.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ok, daga da Malam Ruwan ne daga Jaba Ilorin.
Na'am, Malam Ruwanu, barka da fatan kana biye da mu, ka ji me muke tattaunawa a kai.
Eh, insha Allah, eh gaskiya ban biye da ku yanzu ne nake kallon ku yanzu wallahi na da sa'ayi ba. Amma ni ina nan aka fara.
Ok, to shikenan, wace gudunmawa kake tafa da ita a wannan shiri?
Eh, to gaskiya abun ya burge ni, ya bani sha'awa kwaran gaske, kuma gaskiya da yake da yau na fuskanta abin. Gaskiya ina yaba mu wannan bayan Allah da suka yi wannan ƙoƙari kwaran gaske.
To mun gode sosai.
Ni ma ina fata a nan garinmu na Jaba ya zama da cewa mun haddasa irin wannan kuma tare da shawarwarin su insha Allah.
To muna godiya Malam Ridwan. To kun ji saƙon Malam Ridwan.
Insha Allah ta'ala.
To shugaba, kana mana magana ɓangaren Na'am.
Tayyib, ɓangaren marayu. Bayan marayu suna buƙatan taimaka musu, iyayensu ne sun rasu sun koma ga Allah.
Yana ƙara shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam, barka da zuwa Africa TV. Yauwa, da wa muke tare kuma daga ina? Wa alaikum assalam. Yauwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Ummu Dauda daga Kaduna.
To Malama Umma, da fatan kin ji me muke tattaunawa a kai.
Mun ji shi.
To menene wace gudunmawa za ki ba mu?
Saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Ɗaukaka su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ya kuma ba su, ya kuma kawo waɗanda za su yi sponsoring ɗin wannan ayyuka, saboda wannan aikin idan ba kuɗi zai zama yana kashe musu ƙarfin gwiwa.
Amin, amin.
Allah ya kawo masu ɗaukar nauyin su.
Amin, amin, mun gode sosai.
To ina muku fatan alkhairi.
Amin, amin, mun gode.
Muna godiya sosai. Allah saka alkhairi. Tayyib.
To.
La'akari da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana wa kafirul yatim ka hataini fil janna. So muna son mu samu wannan falala a ranar gobe kiyama. So shi sa muka keɓance wannan ɓangare domin dubawa da kulawa da waɗannan marayu.
Ga wani kiran yana ƙara shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa Africa TV 3.
Ina ne?
Yau, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Maiduguri ne. Sunana Asma'u.
To Malama Asma'u, wace gudunmawa, da fatan kin ji me muke tattaunawa a kai?
Eh to bana gaban TV kuma bana gaban rediyo, balantana san akan me kuke tattaunawa. Ni dai na kira ma in yi wa malam wani tambaya ne don Allah.
To idan tambaya ce ki kirawo kamar nan da minti 20, akwai shirin fatawa insha Allahu. To.
La'akari da wannan hadisi muka sanya wannan abu a ciki a gabanmu sosai sosai. Bayan wannan akwai abubuwa na more rayuwa kamar ɓangaren gina boreholes, hanyar samar wa mutane ruwa, domin akwai wato matsanancin hali da al'ummarmu suke ciki na ɓangaren wato wannan ruwa. So ya kamata muka sanya shi a cikin wato ayyukanmu da muke ƙaddamarwa a wannan ɓangare. A gurguje zan karanto su. Akwai ɓangaren wato public relations wanda yake haɗa mu da sauran wato mutane na ciki da waje.
To, ga wani kiran bara mu ƙara ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da wa muke tare? Da fatan kin ji me muke tattauna a kai.
Kuna tare da Ummu Ammar daga Jos.
Ce Malama Umma Ammar, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya kuka ji da ayyuka da baki kuma?
Alhamdulillah.
Yau mun yi manyan baki a Afirka TV 3.
Gaskiya ne.
Manyan masu da'awa.
Ƙwarai da gaske.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki. Allah ya tallafa musu.
Amin.
Allah ya karfafi zukatansu.
Amin.
Allah kuma ya karfafi imaninsu da hadafinsu.
Amin.
Allah ya tsawaita rayuwarsu ta yi albarka.
Amin.
Wannan al'umma tamu duk abubuwan da suka yi niyyar yi na alkhairi, Allah ya dafa musu. Allah ya tabbatar musu da alkhairinsu.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara musu imani da tsoron Allah a cikin zukatansu. Kuma abin da zan musu shawara na ƙarshe, zan ba su ko ɗan nasiha. Dole wanda yake zai yi tafiya da mutane sai ya haƙuri. Abin da za su ɗauka kenan babba, in sun sa tsoron Allah kuma su ɗauki haƙuri, domin duk wanda zai yi ta'ammali da mutane sai ya yi haƙuri. Wani zai shige ka ba ta yadda kake so ba. To don haka tunda kana so kai ka amfanar da shi ne, to a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi juriya. Allah Ubangiji ya dafa musu, Allah ya tallafa musu, Allah ya tallafa musu, Allah ya jibinci al'amarin su gaba ɗaya. Da waɗanda suke musu ba su ma, Allah Ubangiji ya yalwata musu kirjinsu da abubuwan da za su amfanar da mu duniya da lahira. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya kuma da kuke gabatar da waɗannan al'amura. Allah ya yi musu jagora gaba ɗaya cikin al'amuran su. Shukuran jazila. Barakallahu fikum.
Amin, amin. Shukran, gode. To, ji wannan.
Tayyib, tare da wannan akwai ɓangare kuma na da'awa and guidance, wato ɓangarori wanda za mu rinka ƙaddamar da programs na da'awa da sauransu. Bayan wannan akwai ɓangaren wato planning, project and training development unit. Wato duk wannan programs da muke ƙaddamarwa a 2020, mun ɗauki wani sabon wato hanya ne, salo na ƙaddamar da programs ɗinmu ta ɓangaren training, wato tadrib. Ba wai ɓangaren kawai za mu tara mutane ba mu musu lecture a tashi a tafi.
To, ga wani kiran na ƙara shigo mana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa Africa TV 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa Africa TV 3.
Yawwa, barka dai malam.
Yawwa, da wa muke tare? Daga kuma ina?
Kuna magana da Aisha Adam Hussein.
To Malama Aisha, kin ji abin da muke tattauna a kai ko?
Daga Kaduna.
To Malama Aisha, kin ji akan abin da muke tattauna?
Eh malam, ina so in yi tambaya ne wa CEO da kanshi.
To, CEO na jinki.
Ina jinki.
Ke na ce malam, yanzu kaman idan suna wannan program din kuma ƙasa gari gari suke zuwa ko kuma a gari ɗaya suka takaita, kuma wannan ɗin da suke suna yi wa waje-waje ne na mata ko kuma waje ɗaya ne suke yi, don mu sani idan muna so mu ma mu gayyace su a wani gari, kaga sai mu tuntuɓe su, ko wasu suna so su gayyace su, kaga sai su tuntuɓe su akan abin da suke so su je su musu, ko kuma a gari ɗaya takaita.
To shi kenan, yanzu CEO insha Allah zai baki amsar tambayar ki.
Da na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa su koma gidansu lafiya.
Amin.
Allah ya taimake su.
To mun gode sosai.
So tsaban zan amsa wannan tambaya da ta yi, wanda shin a guri ɗaya muke? A'a, Ba a guri ɗaya muke ba.
Kuna yawo.
Yawo muke yi. Asalin cibiyarmu tana garin Jos ne. Muna da branch a garin Kaduna. Bayan haka, ta yadda muka ganin babu yadda za a yi mu takaita abin saboda al'umma suna buƙatar shi, sai muka ƙara faɗaɗa abin, sai muka sanya wakilai, coordinators, a wasu jihohi daban-daban, wanda a hankali a hankali, gradually, step by step, wato muna bi ɗaya bayan ɗaya, muna sakan yawa domin mu ci gaba. Nan gaba za mu rinka zuwa. A yanzu haka muna da jihohi guda shida, wanda ya haɗa da garin Bauchi, Katsina, Taraba, Yobe da kuma wato Niger da Gombe State. Waɗannan garuruwa gaba ɗaya muna da wakilai a ciki, wanda ya haɗa da wannan gari, wato garin Kano kenan. Muna da wakilai a ciki, duk da programs ɗin namu gaba ɗaya a yanzu muna tafiya ne mu yi a Jos, Kaduna, Kano. So nan gaba, shekara mai zuwa, insha Allah ta'ala, za mu ƙara faɗaɗa shi, za mu ci gaba da zuwa waɗannan jihohi. Bayan waɗannan jihohi, sauran jihohi gaba ɗaya insha Allah ta'ala su taho baya insha Allah ta'ala.
To sai Tambaya ta ƙarshe da ta yi, ta tambayi wai akwai guri ɗaya da dama a nan kuke ko kuwa za a iya gayyata ku?
Eh, gaskiya A koda yaushe mutane suke bukatan wato programs mu, za su iya tuntuɓan mu. Muna da page a Facebook, za su iya tuntuɓan mu, akwai lambobin mu, akwai abubuwa duk da za su neme mu a internet. Bayan wannan kuma muna da guri guda da muke a Kaduna, wanda yawanci muna yin shi ne a nan wato makar na Mu'assasatul Rayyan. Wani lokaci kan muka yin shi a cikin hall ɗin masallacin Sultan Bello. Wannan shine makar na koda yaushe a Kaduna. A Jos yawancin shi muna yin shi a nan makarantar Albayan Islamic Secondary School. A nan Kano kuma yawanci a nan Alfurkan muke yi. Wannan shine guraren da muke a nan, wato waɗannan jihohi guda uku, Jos, Kano, Kaduna.
Na.
Insha Allah ta'ala.
Shikenan, bara mu koma asalin bayanin da kake, amma kuma ga wani kira yana ƙara shigo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kiran ya katse.
Tayyib. Sai ɓangaren kamar yadda na faɗa, planning, project, training development, training and human development unit. Wannan ɓangare ne mun hassasa shi, mun keɓance shi domin wato a fito da wasu tsararraki na daban waɗanda za su ƙayata programs ɗinmu. Domin ko da yaushe in kana programs akwai weakness, akwai wasu abubuwa, kamar waya da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Amina Muhammad Suleiman daga Kano.
To Malama Amina, da fatan kin ji abin da muke tattaunawa a kai.
Eh, ina ji insha Allah.
To Malama Amina, wace gudunmawa zaki ba mu?
To da farko dai ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙarfafa musu gwiwa.
Amin, amin.
Sai ina da tambaya ne wa CEO.
To ma CEO, ga ta tambayar da.
To, ina ji.
Yauwa, to tambaya na shi ne wannan suke yi. Lallai ne kawai an taƙaita ne a matan aure da 'yan mata ne ake musu dauran, ko kuma za su dinga yi, ko suna yin irin na yara matasa ko kuma irin masu girman nan yanzu?
Wannan me? Ok, shirin da ake?
Ko dole ne sai maza da mata ake ma irin wanda suka girma suka san hankalinsu?
To insha Allah ki saurara, za ki ji amsa daga bakin CEO.
To kuma ina fatan Allah ya sa a mana dauran nan kusa, mun ji daɗin dauran nan da aka gama yau. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Tayyib. To amsar tambayar ki ita ce cewa ba mu takaita akan mata ba ko baligai kaɗai. Akwai program na daban da muka fitar na yara wanda ana aiwatar da shi, sai dai yawanci ba ma mun dan fara saka shi a cikin page ɗinmu na Facebook, amma ba mu saka shi sosai ba. Amma mun fara yin program na yara wanda muke camping nasu a guri ɗaya. Za su zo da ƙarfe 8 zuwa la'asar. Akwai wasu karatuttuka da muka sanya musu na hadda da wasu gyara na ɗabi'unsu wanda za su zama meaningful ko kuma za su zama wato masu amfanuwa ga al'umma, da kuma hanyoyi na wato riyada, training kenan da sauransu. Muna da program wannan na yara. Sa'annan akwai program ba wai mu takaita akan mata ba kaɗai. Wannan program ɗin da muke yi na training, treating your spouse da muke, wato na daura na zamantakewa na aure da yadda ma'aurata za su mu'amalanci juna, ba mu takaita akan mata kaɗai ba. Nan shekara mai zuwa insha Allahu ta'ala wanda za mu shiga, za mu fara yin program na maza insha Allahu ta'ala. Kawai dai a dakace mu ne saboda komai yana tafiya ne akan tsari da kuma wannan insha Allahu ta'ala.
To malam, bara in dawo, CEO ya yi bayani sosai. To kasancewar lokaci ya fara cin mana, ban san za mu so mu ji wasu nasarori da wannan ƙungiya ta samu a taƙaice.
Wallahi alhamdulillah awwalan wa akhiran, babban nasarar da muke samu kullum shine duk sanda muka yi kira, da yake abin training ne muke yi, daura ce muke wacce a tsare abin muke, ba a buɗe muke bari ba, to za ka ga adadin waɗanda suke so su zo sai mun dakatar da su. Me yasa muke dakatar da su? Saboda ba mu da ƙarfin da, kamar yadda muka faɗa, ba wai wata gwamnati ce ta ɗaukan nauyin mu ba ko wani kamfani ne da mu. Ɗan abin da muke tattaro tara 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 nan, to sai ya zama adadin da za su zo kusan kowace daura sai mun dakatar, mu ce ya isa ga iya waɗanda za mu iya, saboda idan suka fi haka to ba za mu iya ɗaukar nauyinsu ba. Don haka sai mu dakata. To wannan ita ce babban nasara, mutum ya yadda abin da kake so ka kaddamai na alkhairi ya karɓa, wanda kai ka san in yi aiki da wannan ladan, yana ladan aikin da yi za ka same shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da ladan ma wanda ya yi aikin da wannan. Na farko kenan. Na biyu, su wanda ka gabatar musu da wannan aikin alkhairin, Za ka ga cewa tabbas suna jin daɗin abin, sun gamsu kuma sun nuna haƙiƙa a zahiri cewa eh, sun ga sabon abu. Saboda yadda CEO ya faɗa, daura ne ake yi tadribiya galibi, musamman wannan shekara ta 2020, duk da wannan ibtila'i da aka samu, amma mun yi ƙoƙari mun yi abin da za mu iya yi. Za ka ga daura ce wacce ba wai zama za ka yi ai ta zuba maka ba, a'a, a zuba maka kai ma ka amayo shi, saboda sawa a rai cewa in ka tafi gaba insha Allah za ka samu ka isar da wannan abin. Sannan kuma daga cikin nasarar da muka sake samu a cikin wannan shine yadda gashi daga cikin ɗaya daga cikin iyayenmu, wata iyayenmu da suka kira, shine maganar gayyata da muke samu daga garuruwa akan cewa mu je mi. Akwai garuruwa yadda CEO har guda shida ya ambato, muna da branches, muna da wakilai a garuruwan, amma kaga akwai garuruwan da ba na nan ba ma, amma suna fatan, kamar yadda wani ya kira daga Ilori, to ba shine farau ba, akwai garuruwa da dama da suke so mu je mu yi musu. To kamar yadda CEO ya buɗe ƙofa, idan Allah ya sa ka shirya, ka tanadi irin waɗannan abubuwan, idan ka rubuto goron gayyata, to insha Allah mu kuma za mu ƙoƙari mu ga yiwuwar yadda za mu amsa maka wannan goron gayyata. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, alhamdulillah.
To CEO, bara in zo gurin ka wannan ko kaɗan rufe mana a taƙaice irin ƙalubale da kuke fuskanta, sannan kuma mu ji saƙonka na ƙarshe yadda cikin rabin minti.
Cikin rabin minti, ƙalubalen da muka fuskanta kowa ya san shi. Ƙalubale ne na ɓangaren kuɗi. Dole aikin addini yana buƙatan taimako. Tabbas akwai waɗanda suke da niyya da ruhin taimakawa, so ba su samu yanayin da za su ƙaddamar ba. So duk wanda ya shirya, muna nan mun shirya tsaf, za mu yi mishi aikin da yake buƙata gaba ɗaya da izinin Allah, tare da rubuta mishi takarir, wato report, da komai da yadda aka yi da kuɗin shi da sauransu, insha Allahu ta'ala. So kalubalen mu shine ta ɓangaren wato kuɗi, insha Allahu ta'ala. In Allah ya ba mu dama za mu samu. Saƙon mu na ƙarshe shine wato gare ku ku matasa, ya kamata mu yi hoɓɓasa, kada mu zauna mu ga cewa iyayenmu tunda su ne suke nan, a mu bari mu saka hannu, matse hannunmu, ba za mu yi komai ba. Dole sai an tashi, domin matasa su ne wato gadon bayan al'umma. Da lokacin da suka miƙu suka tsaya, to shikenan al'umman nan za ta tsaya. Idan kuma suka kwanta suka yi bacci, shikenan al'umman nan wato mahkum alaiha bil maut, mutuwa ce take tattare da wannan al'umma. Wannan shine kirana ga matasa.
Malam Abubakar, ban san wani sako kake da shi na ƙarshe ba.
Wallahi saƙona na ƙarshe shine wani abu da ɗaya daga cikin magabatanmu a makarantar sakandare yake da ya isar gare mu kuma ya tasiri a jikina. Duk sanda ka zauna ka yi tunanin yaya za ka amfanar da kanka, yaya za ka amfanar da wanda kake tare da su. Yake ce a lokacin muka ce to ya kake ganin za mu fara? Ya ce a ai kai mutum ne mai ilimi, kuma ana so ka yi tunani da kanka a baka dama. Ya ce ka je ka yi tunani. Wallahi ni na gwada irin wannan kuma na ga nasara sosai. Ba zan so in faɗa abin da na gwada ba, ku ce na muku talla a cikin talabijin. To amma mutum kuwa wallahi ka zauna ka yi tunanin abin da gobe alkiyama za ka girbe shi, kana mai farin ciki, kana cewa ha'u muqra'u kitabiya, domin ya cika da ayyuka na alkhairi. Allah ya saka wa shugaban wannan ƙungiya da alkhairi da ya wannan tunani, kuma ya ba mu dama mu ma a cikin wannan ƙungiya mu zo mu ba da gudunmawarmu gwargwadon iyawarmu.
Muna godiya da fatan Allah ya mayar da ku gida lafiya, kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na dandalin matasa, da fatan za ku tara a mako mai zuwa. Da fatan muna fatan Allah ya mai da baki gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3. Dandalin matasa.